Tawassuli da imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan kana iya cewa, ya Allah, ina roƙonka saboda imani na da annabinka, ya Allah ka yi min kaza. Kaga ka yi tawassuli da aikinka na ƙwarai, saboda imaninka da manzon Allah yana daga cikin rukunan imani. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Imani da manzannin Allah yana cikin rukunan imani guda shida. Imaninka ko aikinka na. In ka yi tawassuli da imaninka, to ka yi tawassuli da aikinka na ƙwarai. Dama cikin kashe-kashen tawassuli wanda yake ya halitta akwai at-tawassulu bil imani billah wa tawassulu bi tauhidillah, duk suna cikin kashe-kashen tawassuli guda shida. At-tawassulu bi asma'illahi, at-tawassulu bi sifatillah, sannan at-tawassulu bil amali salih, at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih. Su ne nau'o'i guda shida. To nan idan ka yi tawassuli da imaninka da annabi ya halitta, Allah don imani na da ni da manzonka ko da manzanninka, ya Allah ina roƙonka ka yi min kaza. Wattiba'ihi, da bin annabi, ka yi tawassuli da biyar da kaka wa annabi. In kana biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin sunnar shi, to wannan biyar da kaka yi ma annabi da bin sunnar shi da kaka yi da guje ma bid'a kaka yi wanda abin da sabanin abin da ya zo da shi, to wannan shi ma aikin ka ne na ƙwarai, kana iya tawassuli da shi. Wa muhabbatihi, da son da kaka yi ma annabi. Allah don son da nika yi ma manzonka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah kai min kaza. Malai ya ce wa hadha jaiz, wannan halal ne, ya halitta. Ya halitta ka yi tawassuli da imaninka da annabi, ka yi tawassuli da biyayya da ka yi ma annabi, ka yi tawassuli da son da kaka yi ma annabi. Wannan kuma yana kasancewa fi hayatihi wa ba'da mamatihi, sadda annabi yana raye da kuma bayan mutuwar shi. Kenan wannan tawassulin ya doge ko shi ana iya, ko bayan mutuwar annabi ana iya. Muka karanta can at-tawassul bil ahya'i la bil amwati. Tawassuli ana yi da masu rai ba da waɗanda suka mutu ba. Wani tawassuli aka yi da masu rai shine tawassuli da du'a'in rajulin salih. Shi ba a yi da wanda ya mutu, don wanda ya mutu bai iya addu'a. Amma tawassuli da imani da annabi, tawassuli da biyayya ga annabi, tawassuli ga da son annabi, wannan da ba da annabi na raye da bayan ya mutu duk ana iya yi da shi, shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan nau'i ne na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka koma kuma za ka ga tawassuli ne da aikin mutum na kirki, aikin mutum na ƙwarai. Alƙismu sani, mala ya ce kashi na biyu daga cikin kashe-kashen tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an yi tawassala bi du'a'ihi, a yi tawassuli da neman addu'ar shi. Ka yi tawassuli da manzon Allah ta hanyar nema na ya yi maka addu'a. To wannan shi ma yana cikin nau'o'in tawassuli da manzon Allah kuma wanda ya halitta. Ai bi an yutlaba min ar-rasuli an yad'u lahu, bi an yatluba min ar-rasuli an yad'u lahu. Wato ya nema, da an yatlaba, mutum ya nema, min ar-rasuli, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yad'u lahu, ya mai addu'a, kamar yadda ya gudana ga wancan makaho da ya nemi annabi ya mai addu'a, kamar yadda ya gudana ga wancan mutumin ƙauye da ya zo ana fari ya ce annabi ya roƙi Allah ya ruwa. To neman annabi ya yi addu'a. Fa hadha ja'izun fi hayatihi la ba'da mamati. Wannan ya halitta, amma sadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, sadda yaka iya addu'a.
Sadda aiki ne bai yanke ba, to sannan ya halitta a yi tawassuli da shi ta neman du'a'in shi. Li'annahu ba'da mamatihi muta'azzir. Don ko bayan mutuwa annabi abu ne wanda bai yiwuwa yayi addu'a. Muta'azzir ne, bai yiwuwa. Annabi bai addu'a bayan ya mutu, kamar yadda aiki ne gaba ɗai ya riga yanke duka. Idza mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. To shi ma annabi da mutuwar shi aiki ne ya riga ya yanke. Saboda haka ba a neman addu'a ga annabi, don addu'a aiki ta, kuma wanda ya mutu bai iya yi. To nau'i na biyu kenan, wannan bai halitta ba. An gane ko? Ya halitta sadda annabi yana raye, ka nemi annabi cewa ya yi maka addu'a ga matsalarka, ka yi tawassuli da shi kana neman addu'a. In yana raye ya halitta, bayan ya mutu ko ba a yi, saboda bai iya addu'a. Alqismu thalithu, kashi na uku na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi tawassala bi jahihi wa manzilatihi inda Allah. Mutum ya yi tawassuli da alfarma annabi da matsayi ne a wurin Allah. Da alfarma annabi da matsayi ne a wurin Allah, manzilar da aka gare shi. Ka yi tawassuli da wannan matsayin nashi. Wa makanatihi wa haƙƙi misali. Fa hadha la yajuz, wannan baya halitta. Wannan kan laifi ne. Wannan bai halitta kowane lokaci, la fi hayatihi wala ba'da mamati. Sadda yana raye bai halitta, balle bayan mutuwar shi. Da yana raye da ya bayan ya mutu duk bai halitta. Kai tawassuli da alfarma annabi, da albarka annabi, da haƙƙin annabi, da matsayin annabi, da zatin annabi, da zatin shi. Li'annahu laysa wasilatan, dan ko ba wasila ba ne, bai cikin wasila. Wallazina yad'una min dunihi yabtaguna ila rabbihim alwasila. Waɗanda suke kira da ba Allah ba, wasila suke nema zuwa ga Allah. Ma'ana suna ayyukan ƙwarai waɗanda ka kusantar da su ga Allah. Aikin ƙwarai shine wasila wanda za ka riƙo don ka samu kusanta ga Allah ga biyan buƙatarka. Idh annahu la yatawassalu al-insan ila maqsudi. Don ko la yuwassilu al-insana, bai sadar da mutum ila maqsudihi zuwa ga manufa dai. Ba wasila ba ne, don ko bai sada mutum zuwa ga abin da ya kami. Wasila tsane wanda kaka takawa ka cimma abin da kaka so ka cimma, wanda baka cimma in baka taka ba. Igiya wadda za ka riƙo, ka tassa wadda za ka riƙo, ka hau wani abu wanda baka iya cimma, to shi ne wasila. To shi ko alfarma annabi, daraja annabi, haƙƙin annabi, zatin annabi ba wasila ba ne wanda zai iya sadar da kai zuwa ga maƙasudinka. Li'annahu laysa min amalihi, dan ko ba aikin shi na ba. Aikin ka shi ka zama wasila gare ka, aikin ka na ƙwarai. Kamar yadda kaka riƙa tsane ka taka ka cimma wani abu, kamar yadda kaka riƙa igiya ka taka igiyan nan ka cimma wani abu, to haka aikinka na ƙwarai shi ma kana yin shi, in ka yi shi zai iya sada ka zuwa ga buƙatarka in kai tawassuli da shi. To annabi ko zatin shi ko alfarmar shi ko darajar shi ko makanar shi, to ba wasila ba ne wanda zai iya sadar da kai daga buƙatarka, don ba aikin kana ba. Saboda haka ba a tawassuli da alfarmar annabi, da zatin annabi, da matsayin annabi, ba a tawassuli da su. Sai dai ka ɗauki waɗancan guda biyu da muka yi bayani, ka yi tawassuli da su. In ma ka yi tawassuli da imaninka da biyarka da son ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka yi tawassuli da addu'a Ta annabi sadda yana raye, ka roƙe shi ya maka addu'a, bayan ya mutu kuma ba a yi. To amma ka yi tawassuli da zatin annabi, alfarma annabi, daraja annabi, haƙƙin annabi, wannan shi kan gaba ɗaya da suna raye da bayan ya mutu duk bai halitta yi, saboda bai cikin aikinka, bai cikin nau'o'i guda shidda waɗanda shari'a ta yadda a yi tawassuli da su, bai cikin nau'o'i guda shidda na shari'a waɗanda suke tawassuli na shari'a, bai cikin su. Don haka wannan tawassuli na mene? Tawassulin bid'a ne, na 'yan bid'a ne, kuma tawassulin bid'a ne. Allah da albarkar annabinka, Allah da alfarmar annabinka, Allah don annabinka, don annabawanka, Allah don mala'ikunka, Allah don bayinka salihai, Allah don bayi, don shahidai, Allah don shahidan Uhudu, Allah don wa, don wa, don wa, don albarka duk masu albarka. To wannan tawassulin bid'a ne, bai halitta ba a musulunci. Yan bid'a ɗaya suke irin wannan tawassuli, bai cikin tawassuli na shari'a. Amma tawassuli na shari'a kawai waɗancan guda shida da muka haɗu. Shi ko manzon Allah tawassulin da ya halitta ai da shi tawassuli ne guda biyu: tawassuli da imani da shi da biyatai da so ne. In ka yi tawassuli da wannan, ka yi tawassuli da annabi ta hanyar imanin da ka yi da shi da son da haka mai da biyayya da haka mai shi. Sannan kuma ya zan cikin nau'in tawassuli bil amali salih. Haka nan yin tawassuli da neman addu'a annabi, wannan shi ko yanzu ya riga ya ƙare, don sadda yana raye na aka yi. Ka neme shi ya maka addu'a ga matsalar ka, kamar da wannan makahon da muka karanta hadisi akan magana shi a ƙarshe yayi, ya nemi annabi ya mai addu'a idanun su buɗe, kuma annabi ya mai addu'a kuma idanun suka buɗe. Kaga wannan yana raye ne, amma bayan ya mutu ba a yi, saboda babu wanda ya yi bayan mutu, sahabbai ba su yi ba. Inda ko ana yi tawassuli da neman addu'ar annabi bayan ya mutu, da sahabbai an samu wani yayi, to ba a samu wanda ya yi ba. To sai malam ya ce wato yuwasil insana ila maqsudi li'annahu laysa min amalihi. Fa idza qala qa'ilun, to idan aka kawo wannan wani zai iya cewa ji'tu ila rasuli, na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda kabarihi, gun kabarin shi, na zo wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasa'altuhu an yastaghfira li, sai ni roƙi manzon Allah ya roƙa min gafara, ya roƙa min gafara, manzon Allah ya roƙa min gafara wurin kabarin manzon Allah ne ce roƙa min gafara. Aw an yashfa ali inda Allah, ko ya nema mini ceto a wurin Allah. Fa hal yajuzu zalika am la? Shin wannan yana halitta ko bai halitta? In wani yayi wannan tambaya, shin wannan na halitta ko bai halitta? In je wurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ce roƙa min gafara, ko in ce roƙa mini ceto, ya roƙa mini ceto a wurin Allah. Malam ya ce qulna la yajuzu, sai mu ce a'a, baya halitta, baya halitta. To in ya ce fa idza qala alaysa Allahu yaqul, ashe Allah ba shine yake cewa ba, ashe Allah bai faɗa ba, ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ashe Allah bai faɗi haka ba? Shi shina ganin aiwa ga aya tana halitta mutum ya zo wurin kabarin annabi ya roƙi annabi ya roƙa mai gafara, annabi ya mutu, amma wurin kabarin annabi kaga menene yayi? Neman addu'a ga wanda ya mutu wurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko annabi ya nema mai ceto a wurin Allah. Saboda wannan ayat, kaga rashin fahimta wani abu ne mai muni. Kaga shi bakin yakan yi bakin fahimta ta haka, tunda Allah ya ce haka, koyaushe kana iya zuwa wurin manzon Allah ka roƙe shi roƙa ma gafara. Allah ce walau annahum, wai da abin cewa su waɗannan da suka yi munafuci, waɗannan da suka yi zalunci, Iz zalamu anfusahum, sannan da suka zalunci kawunansu, sadda suka zalunci kawunansu nan suka yi laihi, ja'uka, sun zo ma, sun zo maka kai annabi sallallahu alaihi wa sallam, fastaghfirullah, suka roki Allah gafara, suka zo suka roki Allah gafara. Kaga su sun yi addu'a. Wastaghfara lahum rasul, kuma manzon Allah ya ne nema musu gafara, shi ma manzon Allah ya musu istighfari. Kenan tawassuli sun kai da addu'a annabi, neman gafara annabi, annabi nema musu gafara. To inda sun yi haka nan, lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah mai karɓar tuba kuma mai jinƙai gare su. To wannan aya ita ta suke ganin saboda wannan aya mutum na iya zuwa bayan mutuwar annabi wurin kabari ne ya roƙi annabi cewa ya yi mai istighfari, ko ya roƙi annabi ya nema mai ceto a wurin Allah. Mala ya ce ƙulna lahu, sai mu ce mishi bala, eh haka ne, inna Allah ya ƙulu zalika, lalle Allah ya faɗi haka, walakin ya ƙulu, sai dai yana cewa, wato kai abba ka fahimci ayar ba, Allah ya faɗi ayar, kai da ba gane ta ba, bai gane ayar abba kai ba, shi yasa. Walau annahum iz zalamu, don cewa Allah ya walau annahum iz zalamu, bai ce walau annahum idza zalamu ba. Kaga ba iza Allah ya ce ba, iz Allah ya ce. Akwai bambancin iz da iza. To bambanci abu su gane ba, cewa iz daban iza daban, ba su gane wannan ba. Kaga duk da ma shubhan nan take, duk inda an karkace ga aƙida ga addini matsalar shubha ce. To ga shubha ita ta ɗauke su, saboda su ba su gane akwai bambancin iz da iza ba. Allah ko iz yayi amfani da ita a cikin ayar, ba iza ba. Wa iz hadhihi zarfun lima mada, don ku wagga iz ɗin zarafi ce ga abin da ya riga ya hurce, zarafi ce ga abin da ya kurce, ba tana magana ba akan almustaqbal ko kuma alhalu ba. A'a, abin ya riga ya tayi. Walaysa zarfan lil mustaqbal, ba zarfi ba ne ga mustaqbal ba, nan gaba ba, ba tana magana akan nan gaba ba. Ba ka cewa idh jaa zaidun fa qul lahu kaza, kana nuhin lokacin da Zaidu ya zo nan gaba ka ce mai kaza. A'a, idza jaa zaidun fa qul lahu kaza. Idza jaa nasrullahi wal fatahu, kaga mustaqbal ne. Idza jaa nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika. Kaga in abin ya zo kenan, kaga tana nuna nan gaba. To duk lokacin da aka ambaci iza, to sannan take nuna nan gaba. Amma in aka ambaci iz, to wannan zarafi ne ga abin da ya riga ya hurce. An gane ko? Lam yaqulillahu, Allah bai ce walau annahum idza zalamu ba, ba idza Allah ya ce ba, bal qala iz zalamu. Sai dai abin da Allah ya faɗa, wato iz zalamu Allah ya ce, walau annahum iz zalamu anfusahum. Allah bai ce iza zalamu anfusahum ba. Ka gani su ba su fahimci ayar ba ne. Fal ayatu tatahaddathu an amrin waqa'a fi hayatir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ayar tana magana ne, ita ayar, game da wani al'amari da ya abku a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya take magana wani abu ne da ya abku a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wastighfarur rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'da mamatihi amrun muta'azzir. Istighfarin manzon Allah, yayi maka istighfari ko yawa wani istighfari bayan ya riga ya mutu, to amrun muta'azzirun, abu ne wanda bai yiwa, muta'azzir ne, bai yiwa, bai yiwa gaba ɗaya. لأنه إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Don ko idan mutum ya mutu, to aikin shi fa ya riga ya yanke, in dai ba cikin uku ɗin gaba, kama ƙalar rasul Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce idza mata al-insan inqata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, kowane mutum ne ko annabi ne, annabi yana cikin mutane. In qata amaluhu, aikin shi ya yanke gaba ɗaya, aiki ne ya yanke, ba aikin da yake sake yi. Sallah bai yi, azumi bai sake yi, zakka bai sake ba da zakka, hajji bai sake zuwa aikin hajji, umra bai sake wa, tahiya sada zumunta bai sake yi, rakiyar jana'iza bai sake yi. Duk aiki wanda aka yi na addini a bai yanke, bai koma komi, ya yanke, shi kenan ya ƙare. Idza mata al-insanu yanqata amal, in mutum ya mutu aikin shi ya yanke. Illa min salasin, sai daga abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwan guda uku: sadaqatin jariya, akwai sadaka wadda take mai gudana, ma'ana sadakan nan tana nan ana amfani da ita bayan mutuwar mutum. Daɗa makaranta ce ya gina, ko masallaci ne, ko asibiti ya gina inda ainihin mutane kan amfani da wannan asibitin, ko gidan marayu, ko rijiya ya gina, ko ya jawo famfo, ko ya gyara wata gada wadda ka amfanin mutane, ko wata hanya, ko ya gudda wata cuta daga hanya, ko ya dasa wani icce wanda ake amfani da shi bayan mutuwar shi, sadakatin jariya kenan, ko kuma makamancin irin wannan aikin da yana nan bayan hurcewar shi ana amfani da shi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda aka amfani da ilimin, ya karantar, ya yi rubuce-rubuce, ya yi littafai da sauransu, ya karantar da mutane, wannan karatun ana nan ana amfani da shi bayan hurcewar shi. Ya karantar da ɗalibai, ɗaliban nashi sun karantar da ɗalibai, ɗalibansu sun karantar da ɗalibai, ilimin yana nan yana tafiya. Ya rubuta littafai, ana nan ana karantawa, littafan hadisai da littafan tafsirai da littafan fiqhu ya rubuta, ana nan ana karantawa. Shi ma aikin shi bai yanke ba saboda ilimin yana nan yana ci gaba. Don haka aikin shi bai yanke ba ta wannan haujin. Aw waladin salihin ya da'u lahu, ko ɗa na kirki wanda zai rinƙa yi mishi addu'a, wanda ya samu tarbiyya ta musulunci, ya samu karantarwa ta addini, ya samu koyon halayen kirki, to wannan ɗan ba zai mance da uwayen shi ba, zai rinƙa yi ma uwayen shi addu'a. To shi ma wata sadaka ce, shi ma wani abu ne wanda bai yankewa. Ko ya mutu, wannan addu'ar tana amfani ne wadda ‘ya'ya nake mishi. To malam ya ce fala yumkinu li insanin, ai ba shi yiwa ga wani mutum, kowane mutum ne ko, ba'da mautihi, bayan mutuwar shi, bai yiwa gare shi an yastaghfira li ahadin, ya roƙa ma wani mutum gafara. Ai bai yiwa bayan mutum ya mutu ya roƙa ma wani mutum gafara, ba shi yiwa. Bal wala yastaghfiru li nafsi, kai ko kai ne ma bai iya roƙa ma gafara, ko kai ne bai iya roƙa ma gafara bayan ya mutu, balle ya roƙa ma wani. To ashe ka ce ka zo wurin kabarin annabi bayan ya mutu, ka zo wurin kabari ne ka ce ya roƙa ma gafara, wannan kaga hauka ce kake yi. Ko ka ce ya nema ma ceto wurin Allah, saboda wannan ayar da baka fahimta ba. To annabi bai iya roƙa ma kowa gafara bayan ya mutu, kuma bai iya roƙa ma kowa ceto bayan ya mutu ta hanyar addu'a, bai iya ba. Ceton da yaka iya yi na ranar alƙiyama, wannan su hadisai ingantattu sun yi bayani a kai. Amma bayan ya mutu, kaga sadda zai yi wannan ceto ai yana da rai ko an tayar da shi, ba matacce ne ba sannan. Amma dai matacce wanda ya riga ya mutu, kowane ne shi, to bai iya roƙa ma wani gafara, bai iya roƙa ma wani ceto bayan ya riga ya mutu. Kenan wato annabi sallallahu alaihi wasallam Nau'o'in tawassulin da sun ka halitta a yi da shi waɗannan ne guda biyu: tawassuli da son shi da imani da shi da biyatai, da kuma tawassuli da neman addu'ar shi lokacin da yana raye. Amma tawassuli da shi zatin shi, shi annabi, da darajar shi da alfarmar shi da matsayi ne a wurin Allah, wannan tawassuli ne wanda yake na bid'a, da annabi yana raye da ba ya raye duka ba yi. Wannan ya haramta. Saboda haka masu tawassuli da Shehu Usmanu su bari. Da manzon Allah ma ba a yi, bale Shehu din. Ma'ana tawassuli da neman Shehu, ka ce Allah da albarkar Shehu, Allah don albarkar masu albarka, Allah don Mamman Bello, Allah don wane ne, don wane ne, to wannan tawassuli ne na bid'a. Ko da manzon Allah kai shi kayi laihi, bale Shehu Usman. Don haka ba a tawassuli da Shehu, ba a tawassuli da shi gaba ɗaya ba a yi. Kamar yadda ba a istigasa da shi, istigasa ka nemi ceto da shi, ka shiga cikin wata matsala ka kira shi kana mai neman istigasa, shi ma ba ya halitta. Kamar yadda ba a isti'ana da Shehu Usmanu, kana da wata buƙata ka kira Shehu don ya taimake ka ga wannan buƙata, to haka tawassuli da Shehu shi ma ba a yi. Saboda haka ko istigasar da istigasar duk in sun kai abin da suke cewa tawassuli na suka yi da shi, ai sun san ba Shehu kai ba. Misa ka kira Shehu? Sai ce a ai ya san Shehu ba shi ka iya komi ba, yana tawassuli ne zuwa ga Allah don Allah ya mai. Kaga wannan kuskure ne, ba ai tawassuli da mai rai aka yi, ba da matacce ba. Da mai rai kuma ga nau'o'in da ya halitta a yi tawassuli da mai rai, su aka amfani da su. Sannan wanda ya mutu babu wani nau'i na tawassuli wanda aka yi da wanda ya mutu ko guda, in dai ba wancan ba na cewa Allah don son da nika yi mawa ne, in mutumin kirki ne, in annabi ne, ko wani mutumin ƙwarai wanda yake wajibi ka so shi, to in ba ta nau'in son shi ba kai tawassuli ba, wannan ya halitta. Kai tawassuli da mutumin kirki ta ne neman Allah ya maka buƙata don son da kaka yi ma mutumin kirki, saboda shi ko yana cikin aikin ƙwarai. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wato abubuwa guda uku da manzo Allah ya ce duk wanda yake da su ya ɗanɗani daɗin imani. Cikin su akwai mutum ya so mutum don Allah kawai, ba don komi ba. To in kana son mutum don Allah, aikin ka ne na ƙwarai, ka mutumin kirki ne wanda ke riƙe da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wa addinin musulunci hidima, sai kana da buƙata sai ka ce Allah ina son wani don son da nika yi mai, Allah kai min kaza. To son nan da haka mai aikin ka ne, aikin kana kuma na ƙwarai wanda yake wajibi ne ka so shi, kuma zai cikin abin da ka kammala maka imaninka. To ashe in ka yi tawassuli da son da kaka yi wani na kirki, wannan daidai ne. Kamar misali Sheikh Usman bin Fodio, irin abubuwan da ya na addini, irin hidimar da yawa addini, in ka ce Allah don son da nika yi ma Sheikh Usman misali, me yasa haka son shi? Saboda yana son Allah, saboda ya rayar da sunna, saboda yawa addini hidima, ya yi rubuce-rubucen littafai na addini. To saboda wannan aikin da ya yi ma addini don shi kaka so ne, to in ka yi tawassuli da son nan nashi da kaka yi tawassuli ne ka yi da aikin ƙwarai naka, wannan ya halitta. Amma shi Shehu zatin shi, to ba aikin kana ba aiki. Shi shehun zati ne, ko kuma alfarmar shi ko darajar shi, ai ba aikin kana ba. To mi a gare ka na kai tawassuli da shi? Saboda haka ba a cewa Allah don albarkar Shehu, ba a cewa. Jama'a ku fahimci wannan. Ba a cewa Allah don albarkar Shehu Usmanu, ba a cewa. Bid'a ce, duk masu yi su ji tsoron Allah su bari. Kuma in ba su bari ba, ba bisa ga karantarwar manzon Allah suke ba, ba bisa ga sunnar annabi suke ba, suna bisa ga karantarwar shaidan. Don ba mai koya musu wannan in ba shaidan ba. Shaidan ɗaya ya gwada musu ya gana. Kuma ya aka ce ba a yi, faɗa za su yi, faɗa za su yi. An ci mutuncin Shehu, wai an ce ba a kiran Shehu.
Wacce mutuncin Shehu ne? Wai ci mutuncin Shehu? Ai Shehu shi da kai ne abin da ya rubuta, in an za a roƙo a roƙi Allah, in za a nemi taimako a nema ga Allah. Ai abin da Shehu ya rubuta da kai ne kenan. Saboda haka mi accin mutuncin Shehu don an ce ɗai Shehu ba Allah na ba? Shi ɗaya na aka so a gwada maka Shehu ba Allah na ba. To shi ne aka so a gwada maka, kuma shi ne haka ta faɗa a kai. Don me aka ce Shehu ba Allah na ba? Don haka wanda aka kiran Allah, shi ma Shehu ana kira ne. Don ba ku bambanta tsakanin Shehu da Allah ba. Shehu mallamin addini na kawai, bai da wani matsayi in la karantar da addini, mallami na na addini. Shehu ba Allah ba, Shehu ba manzo Allah ba, Shehu ba mala'iki ba. Mallamin addini na kawai. Abinda aga sauran malaman addini shi ya gare shi. Kuma fata ce aka yi mai na samun shiga aljanna da samun gafara. Babu wanda adda ya ƙini cewa Shehu yana aljanna ko zai shiga aljanna. Ba wanda ya tabbata. Illa Shehu bawan Allah ne cikin bayan Allah waɗanda suka yi ma addinin musulunci aiki, cikin sauran masu ma musulunci aiki, kuma ana fatar da wannan Allah ya gafarta mishi. Sai dai ya karɓa ƙoƙarin da za ka yi mai, taghammadahu Allahu bi rahmatihi, haka mutanen kirki kai mai addu'a. Mutanen kirki in za su yi masu Shehu addu'a da ire-iren su, sai su ce taghammadahu Allahu bi rahmatihi, Allah ya mai rahama. Iyakaka kenan, ba kai ka rahama ba, Allah kai. Ba ka iya azaba, ba ka iya rahama. To wanda za ka roƙi rahama gare shi shine Allah. Allah ka yi ma wani rahama, Allah ka yi ma Shehu Usmanu rahama, Allah ka lulluɓe shi da rahamaka. Iyakar ka kenan. Amma Allah ka ƙara ma Shehu karama barzakh, wacce maka an yi mai karama? Wanda kaka nema ya ƙara mai, wacce an yi? Wace maka ɗan aljanna ne? Ga ƙa'ida ta Ahlus sunna, ba a yanke ma kowa hukuncin zama ɗan aljanna sai wanda manzon Allah ya yanke mai hukunci, sai an samu daga manzon Allah. Kamar waɗannan al'asharatul mubashsharatu bil janna, waɗanda manzon Allah mu bishara da aljanna, da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane bayan waɗannan waɗanda annabi ya ayyana cewa yan aljanna ne, kamar irin su Okasha bin Muhsin. Tabbas wannan in ka ce ɗan aljanna ne, kayi gaskiya, ɗan aljanna ne. Kamar wannan matar wadda ta zo tana farfaɗiya, ta ce ma annabi ya roƙa mata Allah ya warkar da ita ta bar farfaɗiya, farfaɗiya ta bar faɗi kashinta. Annabi ya ce in kin so in miki addu'a, in kin so ki yi haƙuri ki samu aljanna. Ta ce ta zaɓi ta yi haƙuri. Sai annabi ya ce ku dubi wannan, wanda duk ka so ya dubi aljanna ya dube ta. Kaga in ka ce a aljanna ta ko rantsuwa kai, tabbas haka ne. To duk wanda manzon Allah ya ambata wani dan aljanna ne, to tabbas wani dan aljanna ne. To manzon Allah ko bai ambaci Shehu cikin aljanna ba, balle ka ce Shehu yana cikin aljanna kuma ka yi tsaye ka yanke hukunci haka. Amma ya yi ayyukan da aka sa mai ran samun shiga aljanna. Wannan ayyukan sai a ce Allah ya karɓe su kuma Allah mai gafara. Abinda ake fata kenan. Sannan babu wani wanda aka yi mahukunci da wani ɗan wuta ne in ba ƙur'ani ko hadisi suka tabbatar da wani ɗan wuta ne ba. In Fir'auna in ka ce wallahi ɗan wuta ne, baka da kafara. Waja a Fir'aunu ya qadumu qaumahu fa awradahum nara. Qur'ani ya faɗa. Fir'aunu zai zo yana gabatan mutane ne, ya jajaye da mutane ne, fa awradahum nara, ya gangara da su cikin wuta. To ire-iren su in ka ce ‘yan wuta ne, tabbas haka ne. Kana iya rantsuwa da Allah wani ɗan wuta ne in dai Qur'ani ya ambace shi ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ayyana shi, to sai ka ayyana ɗan wuta ne. Amma duk wanda Qur'ani hadisi ba su ayyana ɗan wuta na ba, ba ka ayyana mai ɗan wuta. Kuma Qur'ani da hadisi ba su ayyana mai ɗan aljanna ba, to ba ka ayyana mishi ɗan aljanna. Sai dai kana jin tsoron abin da zai faru gare shi na shiga wuta, ko kana jin kana sa mai ran samun rahama Allah da samun shiga shi aljanna in kaga ayyukan shi na kirki. Iyakaka da kowa kenan. Amma ba wanda haka yanke hukunci wani dan aljanna ko wani dan wuta. Don haka yanke hukuncin ku cewa Shehu dan aljanna ne har shi zai kwaci wasu ya kai su aljanna, wannan babu jahilcin da ya kai gare shi. Jahilci ne tsurara.
Wai ba ma shi ba, wai shi wasu zai kwasa ba ya kai aljanna, kwasa su zai yi. Eh, kaga iya ka hauka. A kace wai aljihu riga an gashe mai aljihu 70,000, wadda kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, sai ya yi mayawa 70,000 a taron alkiyama kamin ma Allah ya hisabi. Yana kwasan mutane mayawa 70,000 yana kai aljanna. Kaga kai ko an ce maka wai a hankalinka ma yana ɗaukar wannan ya tabbata. Babu nasin Qur'ani, babu nasin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wutar ba ta abin gaba, ko mu shiga wannan tawassul bi jahir rasul, ko mu tsaya nan? Mu tsaya nan. To bari mu tsaya nan insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.